Jama'a, salamu alaikum, sunana Usman Kabara, ku biyo ni mu ga duniya. Yau na jawo mu cikin birnin New York. Wato birnin New York birni ne da yake jan hankalin mutane daga ƙasashen duniya daban-daban, 'yan yawon buɗe ido, domin ganewa idansu ko kuma su kashe kwarkwatan idansu, musamman zuwa Liberty Statue ɗin, wato Statue of Liberty, wato budurwar 'yanci ta birnin New York, wanda suka samu kyautarta daga ƙasar Faransa tun shekaru aru-aru da suka wuce. Zan shiga da ku, zan ɗebi iyalina, inda daga nan muka shiga za mu je mu shiga jirgin ruwa mu tsallaka har sai mun zagaya ta baya can. Kuka kula a bayana akwai Empire Building, State Building, sannan kuma taka za mu zagaya. Wannan shine Liberty ɗin, ga can a can shine Statue of Liberty, shine can ana ganin shi. Saboda haka za mu je mu shiga ferry, wato jirgin ruwa, domin ya tsallaka da mu mu ga menene yake wannan wuri. Haka zalika a danna min subscribe, domin kuwa ta haka ne muke karuwa. Sannan abu shafuka na @UsmanKabara daga birnin New York na Amurka. Saboda haka ku biyo ni, za mu je ferry.
Kafin wannan bidiyo ya ci gaba, to ina miƙa godiya ta musamman ga wacce ta yi ta hidima da yara kuma ta tabbatar da wannan tafiya ta tabbata, wato Hadiza Aliyu Gabon.
Yanzu sai kuma mu san inda dare ya mana, ta inda za mu je mu samu ferry. Ferry suke cewa ko ferry ne ko wane ne ma, jirgin ruwa kawai, kwale-kwale. Ku ce mana kai, ina me za mu je mu hau? Me za mu je mu hau? Ferry, wayo ferry. Ferry. To ferry din. Me za mu hau?
Jirgin ruwa.
Yawa, jirguwa.
Ferry.
Ga musun nan yana ƙaryar tuka mota. Yawa. Ga zizinan tana fama da Muhammadu, Hadiza na ta waya.
To haka dai muka faka motar mu a wannan wuri, ga Muhammad nan a wuyan Muhsin, ga kuma Hadiza Gabon nan tana musu wasa da yake wuyan shi, sai kuma Ziza ana ta sa kyadi saboda a tabbatar an ji daɗin tafiya ganin budurwar 'yanci, sai kuma Mashhud da Mus'ab su ma ga su nan a wajen motar da muka yi fakin.
Sai kuma mu lallaba mu tsallaka mu je mu sayi tikiti mu hau kwale-kwalen da zai tsallaka da mu mu je mu ga Statue of Liberty.
Wannan shine jirgin ruwan da zamu je mu shiga, amma sai mun tafi mun sai tiket. Gashi nan Hadiza Gabon ta wuce domin mu samu tikitin, inda muka je muka shiga domin a siya a wurin. Gashi nan na shiga nima, kun ga yanda wajen yake nan. A window zaka je ka siyi tiket na manya dala 24 in ban manta ba, sai kuma na yara dala 15, kamar su Mashhud gashi nan yana jira wai a sai mishi shi ma. Sai Muhammad shekara 1 ne, shi ba a sai masa tiket saboda ba bai kai lokacin ba. Saboda haka gashi nan bayan ta siya tiket muka rankaya muka zo inda za a tantance mu, wurin security kenan, da a tabbatar kowa lafiya lau, ba mai makami a kugunsa.
Yawa, to yanzu dai mun wuce security, an tantance mu, mu da yara da kowa da kowa. Sannan mun shigo harabar da za mu je mu hau ainihin jirgin ruwa. A can wani ma guda ɗaya na tafiya a bayana. Ga su zizinan da Mashhud a bayana suna biye. Hadiza da Musin da Muhammad suna gaba da Mus'ab. Yawa, saboda haka wannan bakin ruwan nan za mu zo, gashi nan za a ga mutane suna ta tahowa. Yanzu ga jirgi can ya tsaya kuma mutane suna fitowa, waɗanda suka dawo daga kallon wannan statue ɗin. Mu kuma za mu je mu shiga in sun gama fitowa.
To haka dai muka lodu mu ma bayan waɗannan bayan Allah sun gama fitowa a cikin wannan jirgi, mu ma muka lodu a cikinsa, sun dawo, mu kuma za mu tafi. Ga wancan ginin da kuke gani inda muka sai tiket kenan, sai kuma ga jirgin nan, a sunan shi ma Freedom, wato 'yanci. To kowane jirgi da sunan shi, na ga sun sassa musu sunaye. To ga su Musin nan da su Hadiza, ga ta can ta yi gaba saboda ta je ta tari ƙofar da za ta tari yara su shiga. Ni kuma da Zainab mu ne daga can ƙarshen baya muke tahowa. A gashin ni da ita mun taho, sai kuma yara da suka wuce gaba suka shiga. Gashi nan na dafi Mashhud, gashi nan Hadizan ta tsaya ta yi musu jagora ta shiga saboda ta tabbatar sun samu wajen zama. Nan ƙasa ne saboda haka, amma sai ta ja suka tafi sama, ce mu je sama can mu zauna. Saboda haka muka taka matakala muka haye can saman jirgin. Gashi nan hawa biyu ne jirgin, ko in ce hawa ɗaya ƙasa da na sama shine na biyu. Ga loudspeaker nan da ake sanarwar cewa inda za a je da inda aka fito. Mun zazzauna dai, kuma saman nan ya ɗau mutane da yawa, kuma kana hangen duk benayen nan na birnin New York masu tsawon nan. Sannan ga sunan zaune su Hadiza ɗin da Zainab da Mashhud, ni kuma ina tsaye ina ɗan ɗauke ɗauken hotuna. Gashi nan tana ce min tsiya wai wannan tafiyar ni ne na sa a yi ta. To ke kuma wannan tafiyar ke kika tabbatar da ta yiwu. Saboda haka jirgin yana da faɗi.
Mutane a saman nan kaɗai, ɗan barandan nan, mun fi ƙarfin mutum 50. Sannan ta ciki ma akwai mutane. Jirgin dai gaba ɗaya gaskiya ya ɗauke mu kusan akalla mutane sun kai kusan 100 da wani abu a ciki ko 200 ma in ba haka ba. Ban dai tsaya na irga sosai ba, amma gashi na. Saboda haka ga Hadizan ta koma ciki inda Muhsin yake zaune shi da Muhammad ɗin yake ta wasa. Ta je za ta ɗauko shi ta dawo da Muhammad cewa ya zo shi ma ya ga gari. Shi Muhsin ya ce a ciki zai zauna. Gashi nan kafin shi ma dai an jima dai duk da yake na fitowa. Gashi nan Hadiza ta karɓo Muhammad ta ba wa Zizi, sannan kuma ta koma gefe da yara su Musa'ab da Mashhud domin su kalli ruwa su more. Ni ma ina tsaye ina nawa 'yan ɗauke-ɗauken dai na ruwa. Sannan in kuka kula jirgin yana da girma kuma mutane ne daban-daban a ciki, aƙalla ƙabilu daga ƙasashen duniya daban-daban, Canisawa ne, Sifaniyawa ne, Hausawan ne, ga mu nan da dai 'yan Afirka, duk dai haka dai muka cika jirgin. Nan shine Ellis Island. Island uku ne a inda muka nufa. Nan muka fara tsayawa, amma mu ba mu sauka ba dan zaɓin ka ne ka sauka minti kamar 15 zuwa 20. Wurin Ellis Island shi ana kiran wurin Immigration Museum ne a wurin, wato gidan tarihi ne wannan ginin da kuke gani na baƙi, tarihin shige da ficen baƙin Amurka, wato immigration kenan. Shi sa aka sa National Museum of Immigration, wato sunan wurin kenan, tsibirin a Ellis, saboda wani tsohon tarihi ne wanda wani na wani lokaci ne wannan labarin. Saboda haka ga mutanen sun shiga sun fito suna jiran nasu jirgin ya zo, don suna gan wani ya zo ne ya ajiye ya kwashe wasu, wani ya ajiye wasu, wani ya kwashe wasu. Mu ma kamar yadda muka tsaya da muka iso, za ku ga wani jirgin yana tafiya, mu kuma muka iso. Ga Hadiza nan ta kalli ɓangaren. In ka kalli ɗaya ɓangaren daga Ellis Museum ɗin, to in ka kalli ɗaya ɓangaren kuma za ka hango Statue of Liberty ne daga ɗaya gefen kenan. Ga shi can. Yawwa, to saboda haka har ma mutane za ku ga suna ɗan ɗauka da waya kafin mu isa wurin, wanda nan shine target ɗinmu. Shi yasa ma ba mu sauka a Immigration Museum ba, dan mu wancan kawai muka hara. Amma tikitin da zaka siya na wannan dala 24 ɗin ga babba, to za ku ga cewa ga nan muna tattauna yadda aka yi ni da Hadiza, ta ce nan yaya nan kin shine nake bata labarin wurin. Sannan kuma nake gaya mata cewa idan kuma ka siya tikitin ka zaka iya sauka a nan ka shiga, duk a kuɗi ɗaya ne. Akwai Governors Island ma a gaba, wurin tsibiri uku ne a wajen kafin ka je Statue of Liberty Island ɗin. Saboda haka shi tana cewa, ah, ko za ku iya gane cewa ta tana jin yunwa. Ni ma nace wallahi yunwa nake ji, amma in mun sauka za mu nemi abinci. To gashi nan kun gani, gashi nan, gashi nan cikin jirgin kenan. Wasu sun shigo daga ganin wannan Immigration Museum ɗin. Gashi nan ga mu sun can a zaune dai da Muhammad a can ciki, sun sake komawa suna Muhammad da ta wasa da gilas suna kallon ruwa. To haka ni ma na tsaya ina kallon ruwa kuma ina ɗaukar harabar wurin da mutane suke ta bayana da nace muku ƙabilu daban-daban daga ƙasashen duniya. Sannan an ƙiyasta aƙalla mutane sama da miliyan 4 ke ziyartar wannan waje na Statue of Liberty da su Liberty ɗin da Ellis Island ɗin da Governors Island duka gaba ɗaya. To amma musamman Statue of Liberty an ƙiyasta mutum sama da miliyan 4 suke ziyartar ta duk shekara. Cikin ma gashi nan har da mu an yi wannan ziyara. Sannan kuma da ana hawa, amma daga baya saboda wasu hare-hare sai suka hana a hau haccan sama inda wannan hannun yake da ɗan torch nan da ya riƙe. Gashi nan mun fara hangen wurin, har Hadiza ta fara ɗaukar wurin a bidiyo a cikin wayarta. Sannan kuma yara su ma sun zuba ido.
Statue of Liberty gashi can. Statue of Liberty mun iso, za mu je mu ga menene a wajen. Wannan tsohon wuri na tarihi wanda yake jawo ɗaruruwa ko dubban ɗaruruwan maziyarta zuwa Amurka don kawai su gani. Saboda haka a biyo ni mu ga duniya.
Ga wani jirgin nan da tutarsa can sama, tutar Amurka. Wannan jirgin shi daban ne, mu kuma muna cikin wannan. To daga cikin namu ne nake ɗaukan wancan. Ga mutanen su kuma wanda suka gama ziyarar island ɗin da muka iso ne, shine su kuma za su shiga wancan jirgin a koma da sun gama kallon budurwar 'yanci. Mu kuma gashi nan muna ta saukowa daga namu. To haka muka sassauka, amma fa kar ku manta mun yi da Hadiza mun ce gaskiya muna jin yunwa, ko da yake kowa ma dai ya ce na jin yunwar, amma dai muka ce to mu je mu nemi abinci in mun sauka. Ga Zinan ta wuce gaba, yara kowa na biye da ita, duka dai haka muka ɓulla wannan waje don neman abin da za mu ci kafin mu yi kallo.
To mun samu mun sauko daga kwale-kwale, sai mu je mu nemi abinci mu ci. Yawwa, saboda ina kyautata zaton cewa dai ni dai ina jin yunwa, ban sani ba ko kikan ji yunwa ko Hadiza? Kikan ji yunwa?
Ba da fuska na ba.
To takan ji yunwa kenan. Ai ina ce taurarin nan ba za su ji yunwa ba.
To haka dai muka yi ta watangaririya har sai da muka gano ina ne ɓangaren da akwai abinci. Wuri ne aka shirya babba da masu abinci. In ka shiga cikin ginin za ka siya abin da kake so. Akwai kujerun zama, gashi nan, wasu su zauna a rumfa, wasu su shiga ciki. Haka mu muka wuce, muka tafi, muka je muka shiga, muka zauna domin mu samu mu ci abinci. Haka dai ni da Hadiza muka tafi muka yi oda, ita kuma Zizi ta taimake mu da yara wurin neman mana wurin da za mu zauna. Sannan muka je muka yi oda, muka jido abinci, muka dawo muka zauna. Gashi nan an samu abinci, kowa yana ta ci. Duk da yake dai Hadiza ana ta ihun yunwa, amma ɗan ya fita aka yi aka haƙura. Mu dai kan mun naɗa san ranmu. Saboda haka bayan mun ci abinci ne sai muka ce to yanzu bari mu tsallaka, mu mun tafi, muka tafi ni da yara mu je mu ga wannan statue ɗin. Wani Bafaranshe masanin siyasa kuma mai rajin 'yanci da hana bauta, wato Edward Laboulaye, ko haka ne sunan, to Faransanci ne dai, shi ne dai ya ba da shawara a yi wannan gunki domin alamta 'yanci a Amurka. Sannan Frederick Bartholdi shine wanda ya yi taswirar wannan abu, ya sassaƙa shi ko kuma ya ba da samfur ɗin yadda ya kamata a sassaƙa shi. Sannan wannan abu ya kai tsawon kusan kwatankwacin kafa 86 tsawonsa, wanda kuma yana da tsawo kenan sosai, za ka gan shi gangan a saman ka, wanda duk shekara kuma sama da mutane miliyan 4 ke zuwa ziyartar wannan wuri na budurwar 'yanci na Statue of Liberty, wanda mu ma gashi yanzu mun shiga cikin waɗanda suka ziyarci wannan wuri. Waccan kuma gada da kuke gani, kusan duk wanda suka je New York sun santa, ita ke tsallakawa ta shiga cikin birnin New York, wanda tana ɗaya daga cikin dogayen gadoji a Amurka, ko kuma ba ita ce ta farko ba. Sannan kuma ga jirgi na yana ta faka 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 a sama, wato yana kula da tsaro na yanayin wajen saboda mutanen da suke zuwa, domin a tsare lafiyarsu da kula da cewa wurin lafiya lau yake. Gashi nan a tsaye wannan gunki. Sannan a shekara 1886 aka zo aka kafe shi a Amurka. Na gaya muku an alamta 'yanci ne da dama, wato freedom da opportunities da suke ƙasar Amurka.
Yanzu ga jirgi can yana jira, mun gama kallon abin da za mu kalla, saboda haka za mu koma jirgi ya kwashe mu ya shige da mu. Saboda haka ga layi na yawwa, za mu bi layi.
Bahaushe ce laifin daɗi ƙarewa. To haka muka kai ƙarshen wannan ziyara kuma ta zuwa ganin budurwar 'yanci. Sannan muka koma cikin jirgin ruwa, muka tsallaka, aka koma da mu inda muka fito, muka ajiye motar mu, muka yi tafiyar mu gida. Gashi nan muna tafiya, ga yara nan, ga Hadiza nan da Zainab, duk muna cikin jirgin ruwan nan, mun kama hanya zuwa gida. Saboda haka mun gode ƙwarai, godiya ta musamman ga Hadiza Aliyu Gabon, kamar yadda na ce a farkon wannan bidiyo, kuma mun gode da jimirin kallo.
Sunana Usman Kabara, kun dai ga yadda ta kaya a wurin kallon budurwar 'yanci, wato Statue of Liberty. Sannan kuma kun ga yadda muka shiga jirgin ruwa, kwale-kwalen nan babba, muka kuma fito. Saboda haka ku biyo ni mu ga duniya. Mun gode da jimirin kallon ziyarar da muka kawo cikin birnin New York, ni da iyalina. Kun ga har da tsarabar Hadiza Gabon. Salamu alaikum.
Ku biyo ni maga duniya daga Usman. Kabara.